A nan Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam, qul li ahlil kitabi, kamar ya ce ka ce wa ma'abuta littafi, munadiyan ala dhalalihim wa mu'linan bi batilihim, ka tabbatar musu, ka kira su akan ɓatarsu, kuma ka yi shela dangane da ɓacewarsu da ɓarnarsu. Lastum ala shay min al'umurin diniya, ku ba wani abu ne baka akan al'amuran addini. Kan wani bai Yahuda ya yi ma tunƙaho da addini, ko wani Kirista ya min tunƙaho da bin Allah. Allah ya ce ka ba komai ba ne ba su, har sai sun yi waɗannan ababen da ya ambata. Ka wani bai Yahuda ya burge ka, ya sa ‘yan hularsa a tsakiyar ka, ya je gindin wata katanga yana ta haka, yana ta, ko Kirista ya je kan dutse ko ya je wani cocinsa yana ta kiɗa, yana rawa, ana haka, ana tsalle. Ce lastum ala shay'in, ya ce ba wani abu, ƙarya suke, ba wani addinin gaskiya da suke. Domin fa innakum la bil qur'ani wa Muhammadin amantu, ku dai ba ku bi alqur'ani ba, ba ku yi imani ba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala bi nabiyyikum wa kitabikum, ba ku bi annabinku ba da littafinku, saddaqtum, ba ku gaskata shi ba, domin Attaura da Injila ta ce a ƙarshe akwai annabin ƙarshen zamani, sunansa nisbuhu Ahmad, zai zo, in ya zo ku yi imani da shi. Ba ku gaskata Attaurar da Injiliya ba. Wala bi haqqin tamassaktum, ba ku riƙe wata gaskiya ba a da'awarku, wala ala aslin i'tamattum, ba wani asali da kuka dogara da shi. Kaga kenan shirme kuke, lastum ala shay'in, ba wani kurin addini da za ku yi, ba abin da za ku yi na kuri a addini, domin ku tsakaninku da addini haihata haihata, kun yi nisa da barin addinin Allah. Hatta tuqimu Taurata wal injil, har sai kun tsayar da Attaura da Injila. Ai hatta tu'minu bi jami'in ma bi aidikum min al-kutubil munazzala min Allah ala al-anbiya, har sai kun yi imani da duk littattafan da suke hannunku na littattafan da aka saukar daga wajen Ubangijinku akan annabawa. Wa ta'malu bima fihi, kun yi aiki da abin da yake cikinsa, wa bima fiha, da abin da yake cikinsu, kun yi aiki da abin da yake cikinsa. A cikinsa kuma akwai al'amru bittiba'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akwai umarni da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi mab'athihi, lokacin da aka aiko shi, wal iktida'u bi shari'atihi, da kuma koyi ga shari'arsa, duk akwai a ciki. Ai imanin ku ba zai cika ba sai kun bi Attaura, imanin ku ba zai cika ba sai kun bi Injila, sai kun riƙe da dukkan abin da Injila da Attaura ta kira su. To amma su ba su riƙe waɗannan ababen ba, gabaki ɗaya sun ƙaurace mushi. Na farko dai kaga Yahudawa sun ce sun yi imani da Attaura, amma ba ruwansu da Injila, ba ruwansu da Alƙur'ani. Kiristoci sun ce sun yi imani da Injila, ba ruwansu da Attaura, ba ruwansu da Alƙur'ani. Sannan da Kiristoci da Yahudawa sun haɗu su biyu, ba ruwansu da Alƙur'ani. Sannan a Attaura da Injilar da suka yi imani da ita, duk a cikinta an ce akwai annabin ƙarshen zamani, shine ma dalilin da suka yi hijira suka koma Madina da yawa daga cikin Yahudawa Bani Ƙainuka da Banu Nadir da Banu Ƙuraiza, duk dalilin da suka koma kenan. Amma da annabin ya fito ba a cikinsu ba, suka ƙi. Allah maɗaukaki suka ƙi imani. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san annabin, sun gane manzala sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka gane ƴaƴansu. Yanzu ɗanka zai zo ka ce baka gane shi ba, kana kai daga ina kake? Ai kowa ba wanda ya fi ganewa a duniya irin ɗan da ya haifa, musamman ɗan fari da kai auren fari, shi ka fara haifa, yana zagaya a gabanka lokacin ba kowa su sai ku uku a ɗakin matarka. To akwai wani yi da zai zo ka ce ai ban gane wannan ba. To sun san shi manzon Allah kamar yadda suka san ƴaƴan da suka haifa sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan ba ta barazana yanzu da Bayahude zai ma, ba ta barazana da Kiristan, ba komai ba ne Rawa ce da raye-raye da kiɗe-kiɗe da shashanci a coci. Me ake a coci? Me ake a kai? Rawa ce da cashewa. Kuma za ku ga abun mamaki, za ka san cewa lastum ala shay'in, Kiristoci ba akan wani abu suke ba. Za ka ga duk ba ranan ma da ake yin mata su yi ado su bayyana tsiraici sai lokacin da za su je wai ɗakin Allah, sai lokacin da za su je coci. Kaga kowace matan aure sun yi ado, sun sa siket, ma 'yan mata sun ɗame, an fito da ƙirji, an fito da gwiwoyi da cinyoyi, an fito da mene, an yi diresin. Wani ma samarin yana zuwa ce coci don ya ga wata wadda ta yi mar ya kama daga can. Kuma aka je kawai a yi ta kiɗa. Wata ibada ce wannan? Ibada duk ana zaune an sa AC a kan kujeru da takalma, an kowa da necktie, kowa da shigarsa ya hakamce, an yi waje mai kyau, an ga masu ganguna a can, ga masu rawa a nan gun. Fasto in yayi ihunsa, yayi ihunsa, yayi tsallansa, yayi tsallansa, sannan a saki da ganga, a tashi a kiɗa a cashe. Kuma aka tafi sai wata Lahadi, shikenan ba ruwansu da Allah sai wani satin kuma za a zo wajen Allah. Kai ka ce wannan wani abu ne, lastum ala shay'in, ba wani abu addini suke ba, ƙarya suke, kawai wasa suke da wargi suke yi. Da addini suke yi, ai da sun tsaya akan addini. Shi yasa Allah ya ce wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra, kamar yadda muka tafsirin wannan a baya. Ai abin da aka saukar na Alkur'ani, badalan maimakon ma ya ƙara musu imani, ya ƙara musu nutsuwa, su sai aka ce da yawa daga cikin abubuwan da ake saukan ma daga wajen Ubangijinka ba abin da yake ƙarar su face shishigi da wuce gona da iri da kafirci. To ina za mu ɓata lokacin mu akan wasu Kiristoci? Kawai ka yi wa'azinka. Yanzu su yi ta wa'azi wai duk sai an maida masallatan arewa coci. To cocin naku ma me aka yi barantana masallatai su koma coci? Shikenan kawai mu da muke zuwa sau biyar a kullum, ko mu cire takalma mu zo mu yi sahu, mu yi sujjada, mu zauna a masallaci, mu yi karatu magariba zuwa isha'i, mu zauna asuba mu yi abubuwa, shikenan mu maida shi kawai mu kulle shi sai ranar Sunday mu zo mu buɗe da gangunan mu. Kuma ka je ka ga kafin Monday abinda za a yi fa ranar Sunday din, tun Laraba ake rehearsal a coci. In ka je ka ga an kukkule ana ta kiɗa da maganganun da fasto zai yi da ƴan kanzaginsa, in na ce kaza ku ce kaza, yanda ka san za a yi drama ba haka ake. Me bambancin coci da drama dan Allah? Allah, na zauna a wani coci kusa da ni, zuwa nake kawai ranar da suke rehearsal in leƙa ina ganin su, sai in ga yadda ka san ana shirin ɗan Ibro, yadda ka san fim ake. Fasto ya zo ya yi haka, ya yi gaba, gangan ma yadda ake kiɗa ana gyara mai kiɗan gangan gangan za ka yi, in na yi kaza na yi kaza sai kai haka, sai ana ta training ana rehearsal. Wannan wai shi za a yi ranar Sunday, wai duk ibada ce. Ba wani abu ne bai rubutacce a littafi da an zo lokaci kaza, mai ka'ida kaza, mai sharɗai kaza, mai wajibai kaza, mai tsari sai an yi tsarki, sai an yi alwala. Kai wannan zaka haɗa shi da addinin Musulunci? Sun canza. Lastum ala shay'in, ba wani abin da kuke yi, kawai wargi ne da wasa. Mu yaushe huɗubar Juma'a da muke yi, yaushe muke zuwa nan ku tare mu hau sama in yi training, a yi rehearsal saboda Juma'a mai zuwa? Ba ni rehearsal, ba ni training da za a zo a yi ta. Kawai kowa zai wanka, ni in rubuta abin da zan rubuta, in zo in hau in faɗa abin da kuma a tsare take, da alwallarka da tsarkinka da wankanka, ka yi magana da kaza da kaza, a zo a yi. Kuma wannan ana gama ta, al'asar ta zo, magariba ta zo, isha'i ta zo, a zauna a yi karatu, a yi ta fahimtar addini. Wannan shine addini. Kai wancan mai wargin ka haɗa shi da kai, har wani musulmi wai sha'awar Kiristanci, kuma da jahili ne. Menene a can? Ba gare in je gidan gala ba, in san daman rawan nake yi, in san daman kiɗan nake yi. Me bambancin su da gidan gala? Haka serious addini, in dai Allah shi ya halitta, Shi ne ya ce a bautata mishi. To ya kamata addinin nan ya zama very serious thing, abu mai mahimmancin da yake da tsari wanda ake samun nutsuwa da kamala in aka zo. Wannan shine ya dace da girman Allah, da shi Allah ne ya tsara, ba wani ɗan adam ya tsara. Amma in tsarin mutane ne ku kuka tsara, kamar yadda masu fim suke tsara, kamar yadda 'yan World Cup ko CAF ta Afirka, Confederation Association of African Football, CAF take yi, ko wasu duk irin in waɗannan ne wanda suke, shikenan, tsarin mutane ne.